بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 11 ga watan Ramadan, hijira 1443, kuma ya yi daidai da 12 ga watan 4, 2022, a nan anguwar Jeka da Fari Kudu, a masallacin Juma'a na 13 na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan mu'assisin ta Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da ƴan uwanmu da suka gabata. Malam Hamman, wannan masallaci da ke ƙofar gidansa, Allah ya masa rahama, Allah ya ɗaya zuri'arsa da sauran ƴan uwanmu gaba ɗaya. Jagororinmu muna roƙon Allah ya shige musu gaba. Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da yake Kebbi yake gabatar da tafsiri, muna roƙon Allah ya masa gudunmuwa da sauran jagororinmu gaba ɗaya. Muna nan a cikin Suratul Anbiya'i, inda mun ajiye kan aya ta 20 da 33 ko da biyu ko da uku ne? To na'am, za mu ci gaba da kan aya ta 34 zuwa inda Allah ya nufa mu kai, in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
To wannan aya, a lokacin da Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da'awa, a tun lokacin shi ɗaya yake wa'azi, kaga ana ga za a iya danne shi kenan. Aka danne, abu ta gagara, aka yi, aka yi duk abin da za a yi, abu ta gagara. To sai aka yi mitin, aka ce ku zo, ya za a yi da wannan mutumi? Shine Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka. Wasu suka ba da shawarin a kama shi a ɗaure shi kawai. Aka ɗaure shi a wani gida baya fitowa, ba kowa ya huta ba? Wasu suka ba da shawari suka ce in a kashe shi kawai. Wasu suka ce in ku kore shi ya bar garin. Kaga duk dai masifa ne. To da aka yi wannan ba a yi nasara ba. To sai suka koma burin ya mutu. Watan ko mutum bai zo ya nemi ya kashe ka ba dai, amma yana so ka mutu. A so a iya fahimtansu, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu, shikenan an huta. To sai aka samu wani munafiki, sai ba da wata shawara, ya ce kafirin wani gari, ya ce su kira mitin tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ce za a sasanta. Amma yana ba su shawari in su ce masa ya taho da shi da Abubakar da Umar da Usman da Aliyu. Idan aka zo, to su tona rami ta nan. Idan suka tona rami a nan, to sai su ba manzon Allah hanyar wucewa ta can. Amma lokacin da aka fara tattaunawa, sai su sa mutane su tare ta hanyar da ya shigo din, sai su buɗe hanya, sai a tada hayaniya. Amma an tada hayaniyan, sai a buɗe masa hanyar da zai gudu, amma kuma ta hanya mai ramin. Kaga in yazo zai faɗa rami, su suka kashe shi amma kuma ba su ba. To ka gane cewa Allah shi ke ba mutum kariya. To akwai wata kuma wacce ita ba musulma bane, amma dan uwanta musulmi ne. Sai ta ji wannan abun, sai ta ga abun wani irin mugunta ne wannan, ku yaudari mutum ku ce ya zo ku shirya masa abun nan. Sai ta yi kalmar shahada, sai ta rubuta wasiƙa zuwa ɗan uwanta cewa in Annabi Muhammadu ya samu wasiƙa ta, kar ya fito. Manzon Allah har ya fito, aka kawo wasiƙan nan, sai ya ce to shikenan, ba za mu je ba, Allah ya taimake mu. Amma wa ya faɗi magana? Sai aka ce wane ne, kuma yana cewa yana tare da manzon Allah a harce. Sai wani ya ce ya Rasulullah, in ka mun izini zan kashe shi. Manzon Allah ya ce na ma izini.
Ya je cikin dare, ka gama duk hiran da za su yi, yana rako shi, ya ce, "Na ji ka yau ka shafa wani irin turare mai kanshi, ya wannan takwabin naka an gani?" Yana bashi, ya auna shi lahira, ya zo ya ce, "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na kashe kafiri." To kaga duk wannan yan burin manzon Allah ya mutu ne. Kuma abin da suka manta, an ce law sabara al-qatilu lamata al-maqtul. Idan kana so mutum ya mutu, in kai haƙuri, wata sai ka ji an ce ya rasu, ko ba sai ka sha wuya ba. To suna wannan burin ne sai Allah ya wannan magana. Me suke ta damuwa ka mutu ne? Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda. Ban sanya wa wani mutum kafin kai ba dawwama. Ina Annabi Adam? Ba shine farko ba? Annabi Adam yana duniya ne? Annabi Musa, duk rigiman da suka yi da mala'ikan mutuwa, Annabi Musa yana duniya ne? Annabi Yunus yana duniya ne? Annabi wane ka ta irgowa suna nan ne? Ma'ana to manzon Allah, kai ma ba za ka dawwama ba. Manzon Allah duka ma shekarun da ya yi a duniya 62 ne ko 63, yake na an gama. To wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda. Ban sanya wani mutum kafin kai ba zai dawwama. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at'ama wa ma kanu khalidin. Allah ya ce su ma duk annabawa ba wanda zai dawwama, kowa zai tafi, kuma duk sun tafi. Afa in mitta, yanzu idan ka mutu, Allah ya karɓi rayuwanka, fahumul khaliduna, su za su dawwama, ba za su mutu ba kenan. Yanzu idan wani ya kashe wani, shi zai dawwama kenan? Idan kana neman hatsari a duniyan nan, to ka samu wanda yake burin ya kashe wani. Wani sai ya je ya ɗauko bindiga ya lallaba, sai ya harbi wani ya kashe shi. To wata ran sai ka ji an ce shi ma ya mutu. Waccan amsan kuma zai je ya amsa ta. Da haka wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, wanda yake yin kalare ko yake sara suka ko yake ta'addanci, wallahi kafin lokaci ya kure masa, ya sauri ya tuba. Ranar tashin alkiyama, duk wanda kaga a goshinsa, kana tafiya a filin alkiyama kaga an rubuta kafun fa'un ra'un, ma'ana kafara, ya zama arni, to ya kashe wani a duniya kenan. Sai dai in wannan yafe mar yayi, sai dai in yafe mar akai. Wallahi ranar tashin alkiyama mutum zai je filin alkiyama yana zagawa, sai ya je ya samu wanda ya kashe shi, ko ya san duniya lokacin da ya kashe shi ko bai sani ba, wallahi sai Allah ya nuna masa shi a filin alkiyama. Zai cakwamo shi ya kai shi gaban Allah, ya ce, "Ya Rabbi, sal hadha fi maqatalani. Ya Allah, gashi nan na kawo shi, shi ya kashe ni a duniya. Allah, ina so ka tambaya min shi mai namar." Allah ko zai tambaya ce, "A qataltahu litakuna al-izzatu lak? Yanzu ka kashe shi ne dan ka samu wani abu? Ka kashe shi ne dan kuna neman aure? Ka kashe shi ne dan wurin aikin ku ɗaya? Ka kashe shi ne dan gonarsa ta fita ka kyau? Ka kashe shi ne dan ka samu mulki? Ka kashe shi ne dan kun yi takarar sarauta tare?" Ka duk wa'annan za ko kuma a am qataltahu litakuna al-izzatu li ghayrik, ko kuma a wani ne ya saka ka kashe shi. To kowanne, ko ka kashe shi dan ra'ayin kanka ko wani ne ya saka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan za a ce gangara wutar jahannama shekara 70. Da a ce mai kisa baya mutuwa, to da sai a ce da sauƙi, da sai a ce in ya kashe, tunda shi ba zai mutu ba, kaga da sauƙi. To idan ya kashe, shi ma zai mutu. La yazalu ar-rajulu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Mutum duk laifin da ya a wurin Allah, in dai ba shirka ba ne, to zai samu sauƙi a wurin Allah, amma in bai zubda jinin kowa ba. Awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fi dima. Farkon abin da za a fara hukunci a tsakanin mutane a ranar tashin alkiyama, jini. Wala an zo an tsaye da kai a gaban Allah, ce sallarsa ta yi kyau, a ce sai a ce ya taba sara wani, ya taba zubda jinin wani? Ce Allah bai taba bai ce a wannan mumini ne, wace aljanna. Ma a same ka ka kashe wani, ka ba da shawarin an kashe wani. A musulunci, a shari'ar musulunci, idan mutum ya kuskure ya je ya kashe wani, wani yanzu ya ɗauko adda ya biyo wani, bai iso shi ba, kai kuma sai ka kama shi. Don ana shari'ar musulunci, shi wanda ya zo da adda ya kashe, a kashe shi. Shi wanda ya kama wani, life imprisonment zai yi, sai a masa ɗaurin rai da rai, tun da ya iya tare wani za a kashe shi. Me yasa? Ka gane fa yanzu diya, ka kashe mutum da kuskure, diya a bana miliyan 111 da wasu abubuwa, miliyan 111 da wani abubuwa a ran mutum guda.
Wannan fa aka yi da kuskure. To wallahi mutum ya mai da hankali duk yanda za a yi dokar ka kuskura a je ranar tashin alkiyama a kama ka ka zub da jinin wani. Kar ka yadda da wannan, kar ka yadda da wannan. Haka wanda zaka ga sun je sun tare mutane, sun yi garkuwa da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salasatun ana khasmuhum yawmal qiyama. Mutum uku, mutum uku ni ne lauyan da zan tsaya wa masu su ranar tashin alkiyama. Idan mutum lauyansa manzon Allah ne a gaban Allah, kana jin zaka kada shi? Na ɗaya, rajulun ba a hurrin fa akala samana. Mutumin da ya kama ɗa ba bawa ba, ya nemi sai an bashi kuɗi. Wannan aka je gaban Allah ba da wannan za ka yi ba, za ka yi da annabi ne. Da mutumin da aka bashi abu ya ce a bashi dan Allah, sai aka aminta da shi dan Allah, sai ya yaudari mutane. Wani zai iya zuwa bakunta ya ce muku don Allah. An yi mutanen da suka zo da rauna da garuna da yunifon ɗin agaji, ya ce wallahi sun je wa'azi ne kaza kaza, bai tare su a ba su aron mota, har yau mota ta tafi. Ashe rawanin ƙarya ne, garin iskanci ne, gemun shirme ne, kayan agajin fitina ne. Kaga an yadda da mutum ya yaudara kenan. Na uku, da mutumin da ya sa wani aikin ƙodago, ya gama maka noma, ya ce ban kuɗi na, ka zille. Ana zafin ne ya zo ya gama ɗora bulok, ban kuɗi na, ka gudu. Ya tona ma bohol, ka gudu. Ya yi aiki ko a gwamnatance ko a menene, ya gama nashi aiki, ka gudu. A to ranar tashin alƙiyama ba da shi za ka yi ba, za ka yi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya mutum zai yi sha jama'a? Kaga babu ranar sha. To mu kiyaye wannan duka, Allah ya kiyaye mu. To nan ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in ka mutu za su dawwama. Cewa can ya ce afa in mata au qutila, idan manzon Allah na karɓi ransa haka kawai ya rasu ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, za ku koma ne ku yi ridda saboda manzon Allah baya nan. Wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Ranan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rashin lafiyarsa ta yi tsanani shine ranar Alhamis. Ranar Alhamis rashin lafiyar manzon Allah ta yi tsanani. Sahabbai sun shigo gidan Annabi. Abdullahi dan Abbas cikin hadisin Bukhari, bayan manzon Allah ya rasu ma sai ka ji ya ce yawmul khamis, ce wa ma yawmul khamis, ranan Alhamis. Sai ya ce kai, fitinan da ke cikin ran Alhamis a wajen sahabbai girmanta ya kai girma. Ya ce domin ranan ne rashin lafiyar manzon Allah ya yi tsanani. Idan Abdullahi dan Abbas duk ran da zai karanta wannan hadisi sai ya jika gemunsa da hawaye, sai ya jika ƙasar da ke gabansa da hawaye. Ce ranan hankali ya tashi, aka zo wuri ya rude, aka yi duk abin da za a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka kira sallah, ba zai iya zuwa masallaci ba. Ya ce a je a ce Abubakar ya yi sallah. Mata suka ce in Abubakar mutum ne mai sauƙin hali, Umar ya fi shi ƙarfin zuciya. Ya ce ni na ce Abubakar ya yi sallah. Abubakar ya shiga ya ci gaba da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga sahabbai sun ruɗe, ya sa aka ɗaga shi tangire-gire aka kawo shi masallaci, masallacin da bai iya tsayawa. Mutane suka kama tafi har Abubakar ya waiwayo. Manzon Allah ya ce masa ya tsaya, ya ƙi, ya dawo baya. Manzon Allah yana sallah a zaune, in yayi kabbara sai Abubakar ya yi ladanci ya ɗaga sauti. Agama ya ce me yasa baka yi limanci ba da nace kai? Ya ce a'a, bai dace ni ne sallah a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To an kawo wata riwaya, duk da malamai sun ɗan yi magana a kanta, da ƙyar manzon Allah ya koma ya zauna, sai ya ce musu qad kuntu fikum kal akhi shaqiqi wal abir rahim. Na rayu da ku kaman baba, kaman ku ƴaƴana ni babanku, kaman ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya wanda yake jin tausayin ɗan uwansa. Ya ce kuma ina ga yau wata zan rabu da ku, amma duk wanda na cuce shi ya rama. Ya Rasulallah, a'a. An ce sai Ukashe ya tashi ya ce ni ka da ke ni kuma sai na rama. Ce a bismillah. Aka haye ya ka san dole a daga sauti. Ce a bashi.
Ni ya ce zai rama fa, a bashi ya rama. Ai da bulalar ka ne kaza wanda kake hawa raƙumi da ita kada kyan. Ce a je wajen Fatima a karɓo. Bilal je ya karɓo. Bilal ya ce shi ina? Ka ce kai, manzon Allah ne zai ce wani ya je ya ce a'a. Wani zai daki annabi, annabin kuma ya ce ka je. Hasan haɗa ka da aiki. Ya tafi shi yana kuka. An ce riwayar kamar da muku wasu malamai sun soke ta. Ya ce Fatima ta baya, ta ce to annabi ne ya ce a bayar, dole ta bayar. Ya zo aka ba wa Ukasha bulala, ya ce ai lokacin sai da cinya na ya yaye kaza na ne. Abubakar ya tashi ya ce alama a kansa, ya ce ai ba kai da kawa ba, kai ko ba kai ka da ke shi ba. Umar haka, Hassan, Aliyu. Da aka zo sai ya jefar da bulalan, ya rungumi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce alama ya nuna za ka bar duniya ne, ina son jikina ya taɓa jikinka kawai shine, ba wani bayanin ramuwa. Manzon Allah ya masa albishir, ya ce to wannan dan aljanna ne. Kaga shi hikimarsa da amma mutane suka ɗauka abun daban. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga nan rashin lafiya yayi tsanani, ya tara mata, matansa ya ce ba zan iya zagayawa ɗakunan ku ba, ku mun izini in kwanta a ɗaki ɗaya, shine ɗakin Aisha. Suka ce mun yadda. Manzon Allah ya ci gaba da jinya a ɗakin Ummuna Aisha radiyallahu anha har ranar da manzon Allah zai rasu. Manzon Allah yana kan cinyanta tana riƙe da shi. Ta ce sai ga wani ya shigo da asuwaki, sai naga annabi yana ta kallon asuwaki, bai iya magana. Na ce kana so ne? Ta ce haka kawai yayi da kayi. Na karɓi asuwakin na wanke, na bashi yayi asuwaki. Ta ce yana gama asuwakin sai yana cewa inna lil mauti la sakarat, mutuwa akwai magagi. Allahumma hawwin Muhammadan sakaratul maut, Allah ka sauƙaƙa wa Muhammadu magagin mutuwa. Fir rafiqil a'la, Allah ina roƙonka ranar tashin alƙiyama ka haɗa ni da jama'a madaukakiya. Eh, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. To manzon Allah ya rasu, daman kamar yadda kaga wundon nan, to haka gidan annabi tsakanin wundo da cikin gidan manzon Allah an leƙa za a gani. To ita ta leƙa ta wundo ta ce manzon Allah ya rasu. Ta ce fa sai aka ruɗe. Ta ce na ga Aliyu ya kasa tashi, na ga Usman a kife, na ga Umar in ya tashi sai tangal nan, ya yi tangal nan kamar yaro mai koyon tafiya, saboda maganan ta daki zuciya da ƙarfi. Kai daga baya Umar ya ce in wani ya ce annabi ya mutu to shi zai mutu. Annabi bai mutu ba, yana nan. Ta ce wa amma wa asbatun nasu yawma idin Abubakar, wanda ya fi kowa ƙarfin tabbata shine Abubakar. Yana dawa aka ce annabi ya rasu, sai ya wuce cikin gidan kawai, ya je ya buɗe manzon Allah, sai ya ce tsibta hayyan wa mayyita, kai mai tsarki ne, kai mai albarka ne, kana raye kana mace. Ya ce wallahi manzon Allah ya rasu. To shi Umar bai sai markomi ba, dan yana gaba da Umar. Ya zo ya tsaya, yayi innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi, yayi khutbatul haja, sai ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Duk cikin mu wanda ya Muhammadu yake bauta to ya rasu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamutu. Amma in Allah kake bauta, Allah kan barayayye ne, yana na amace. Sai ya karanta wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Yace ai Muhammadu mai zamba face manzo ne, da yawa irinsa sun wuce, yanzu aka kashe shi ko ya mutu sai ku bar musulunci. Wallahi sahabbai suka ce kamar ba mu taɓa jin ayan na masai rana. A ranan a garin Madina duk inda ka bi, da dattijo da yaro da babba da mace da namiji, ini aka yi kowane layi, duk wanda ka ji sai ka ji a bakinsa ko yana wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Kowa ayan ne yake maimaitawa. To ga manzon Allah ya rasu.
To jama'a, kaga kenan ya nuna ai Allah ake bautawa. To kaga aka zo manzon Allah ya rasu, aka yi artabun da za a yi wajen sa shugabanci, amma sahabbai da kan suka gane cewa manzon Allah fa ya nuna cewa ga wanda zai shugabanci bayansa. Saboda Abubakar ya fi kowa cancanta. Shi kaɗai ne wanda zuciyarsa ba ta raurawa akan manzon Allah ya rasu ba. Ma dukkansu in ka ce ma manzon Allah ya rasu kayi laifi. Dole mutum yana ji yana gani ya yi shiru. Aka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka je za a binne shi, sai yarsa ta zo, Fatima, ta ga manya-manyan sahabban nan, ta ce, babana Allah ya turo shi, babban abokinku, yanzu ranku zai daɗi ku iya zuba masa ƙasa? Sai aka yi cir, sai kowa sai ya tsorita. Yanzu shi ne a sa manzon Allah a ƙasa ya binne kawai a nan. Tun daga nan aka, wallahi sahabbai suka ce shine farkon sabanin da muka fara samu. Sai wani ya ce shi wallahi ba zai dai binne annabi, wani kuma ya ce ah, to ai manzon Allah ne ya koyar da mu ga yanda za a yi binno. Sai da aka samu saɓani saboda ta zo musu da wata magana mai bugun zuciya. Yanzu kai a zo a ce maka yanzu kai zai maka daɗi ka ɗauki ƙasa ka binne annabi, dala me zaka ji? Ko mahaifinka yanzu in zaka binne shi, ka san dai kawai dan shari'a ne, amma na rantse da Allah sai ƙirjinka ya buga. Domin duk ran da ka ɗauki mahaifinka ka sa a cikin kabari, to ka binne wanda yake so ka zo ka wuce shi a duniya. Mahaifinka ne kadai yake so ka fi shi kuɗi, ka fi shi mulki, ka fi shi ilimi, ka fi shi komai. Mahaifinka ne kadai. To ka binne shi ranan, ka binne na ƙarshen masoyinka kenan. Duk saura baya za su biyo. To wannan ya nuna kenan inda manzon Allah ya tafi, to ba wanda zai sake zama. To daga nan bayan an gama komi an sa Abubakar, ya ka ce to lokacin sallah, Bilal zo ka kira sallah. Ya ce ba zai kira ba. Ba za ka kira ba, me yasa? Ya ce ni ladanin annabi ne, ba ladanin ka ba. Akai akai da shi, ya ce kiran sallah fa babu, ni ladanin annabi ne, annabi ya rasu. Ya ce ma kuma abu na biyu, ni zan ƙaura in bar Madina, zan tafi Sham. Bayan yanda za a yi manzon Allah baya raye a garin nan, ni kuma in tsaya. Abubakar ya ce ba inda za ka je. Sai ya ce to dala bari in tambaye ka, daman ka yanta ni dan Allah ne ko ka yanta wa kanka ne? Sai ta ni dan Allah ne yanta ka, ka san shi ya saye shi yanta shi. Ya ce to in dan Allah ne ka rabu da ni kawai. Ya ce na rabu da kai, je ka. Ya tafi Sham. Bilal bai sake zuwa Madina ba sai da Umar ya je Sham ya roƙo shi ya zo Madina. Ce masoyinka yana Madina amma ka ƙi ka zo. Sannan ya zo. Aka taru duk gari har da Hassan da Husaini, aka ce masa don Allah da asuba ka kira sallah. Aka yi aka yi, ya ce to shikenan. Ya zo ya fara kiran sallah, da ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah sai ya faɗi. To tun ranar da manzon Allah ya rasu ba a sake yin kuka ba irin ranar da aka ji kiran sallan Bilal ya tuna musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To jama'a, yau ina annabi yake? To yanzu wani bai taba ganin kakansa ba nan, kai wani bai san babansa ba ma, wallahi wani bai san babansa ba da mamansa. Ashe dukkan mu ba mai dawwama kenan. Shine afa in mitta fahumul khalidu. Yanzu in ka mutu za su dawwama? Jama'a, akwai mai dawwama? Babu. Allah ka sa mu cika da imani. To shine sai Allah ya ce kullu nafsin, ba ma manzon Allah kare ba, kullu nafsin, kowace rai, za'iqatul maut, wallahi sai ta dandani mutuwa. Kowace rai sai ta dandani mutuwa. Ran nan na mutane ne, ran nan na aljanu ne, ran nan na mala'iku ne, ran nan na dabbobi ne, kowa wallahi sai ya mutu. Allah ne kaɗai ba zai mutu ba. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Komai sai ya kare. Me zai rage? Ubangijinka kaɗai. Shi yasa watan ka ji tausayi, ka ji tausayi. Allah ya hore wa mutum arziki, ka ga shekaru suna tafiya ana ta ƙara tara duniya. Shekaru suna ta tafiya ana ta ƙara tara duniya, ba a ɗauki wani abu an kai lahira ba. Na sha faɗa a munasabobi da yawa. An ce an yi wani mutum a Zazzau, ya dinga kyauta ba iyaka.
An ce ya ba da gidan sama mai hawa mai ɗakuna 30 da shagunan ƙasansu, ya ba wannan gida, ya ba wannan mota, ya ba wannan shago, yana ta abubuwa. An ce har Sarkin Zazzau marigayi sai da aka kai ƙara, aka ce ana ga Alhaji wani wai ya haukace. Ce a kira shi, ya ce a ranka da ba haukacewa ne ba, da hankali na. Ya ce aya na gani hisa nake gyara. Ya ce abokinsa ya yi neman mata da wani talaka, shi yana da kuɗi sai ya ka da talakan, ba da dogon rayuwa ya rasu. Sai ga matan nan da ta gama ta kaba ta koma wajen tsohon saurayinta talakan, ta ce har yanzu kana nan? Ya ce eh. Ta aure shi. Ya ce a kan idonsa ya zo wucewa da mota, sai ya ga motar abokin nasa da ta gada tana gaba, wannan yana tukawa suna hira. Ya ce ya gagara haƙuri sai yi kwana ya bi su. Ya ce sai gashi an je gidan abokinsa da ta gada, ya ga wannan talakan da ya aure ta, motar abokin nasa, gida abokin nasa, yana cewa shi a cire masa wannan gate ɗin, a sa masa irin kaza. Ya ce yana gani. Ya ce to shi sa ya ce bari ya ɗauki wata dukiyarsa ya kai lahira, shi ma bai sani ba. Malam, kai talaka ne, matarka take maka so na gaskiya. Kai kan talaka da kake fama da kuka da daddawa da kunun tsamiya, wata ran da siga, wata ran ba siga, wata ran an nan samu kan rago, wata ran yar kaza, wata ran naman miya na 300, to kai ne soyayyan gaskiya. Amma mai kuɗi to sai Allah, mai kuɗi sai Allah. Ashe ya nuna wancan talakan take so, wannan kuɗi ya sa ta aure shi kenan. To jama'a, wannan ba abun tsoro ba ne? To kowa sai ya ɗanɗani mutuwa. Kuma mutuwa kashi biyu ne. Na farko annashitati nashta, Allah ka ba mu, wato ya zama mutuwa da sauƙi, sai Allah ya karɓi ran mutum cikin sauƙi, an buɗe masa aljanna, harkoki gashi nan ya ji sauƙi. Ko ka ga mutum ya zo ya mutu ya haɗa gumi a goshinsa, a alaman ɗan aljanna ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almu'minu ya mutu bi arqil jabin, mumini yana mutuwa da gumin goshi. Duk wanda ya zo mutuwa kaga ya gumin a goshinsa, a ɗan aljanna ne. Manzon Allah, ko kaga mutum ya ɗau azumi bai kai azumin ba ya rasu, ɗan aljanna ne. Manzon Allah ya ce duk wanda rayuwarsa ta ƙare akwai azumi a bakinsa, ɗan aljanna ne. Ko kuma duk mutumin da daga gama aikin alheri ya rasu, yanzu fa muka yi sallah da mutumin nan fa ya rasu, to ya sha. Wannan mutumin ɗazu ina tuna fa an nemi taimako fi sabilillah fa ya ɗauki sadaka ya bayar, to ya sha. Mutumin nan ya je sa da zumunci kenan, ya sha. Mutumin nan ya je neman halal ɗinsa, ya sha. Allah ya bubbuɗe hanyoyi da yawa, in dai ba hanyar banza ba, aka ce daga yin sallah, daga neman halal ɗinka, daga kaza daga kaza ka rasu, to duk ka sha in Allah ya yarda. To wannan ke da mai sauƙi, Allah ka ba mu. Idan kuma na banza ne, a cizge shi, a cizge shi. Wani saurayi a wani asibiti ta haka can ba shi da lafiya, ana ga zai mutu, ana kalmar shahada don ya ɗauka, yana cewa da babana yana raye sai na ci kaza kazan babana. Ya ƙi ya sani a makaranta. A ban kunu aka cika masa kwanon sha da kunu ya shanye, kuma ya mutu bai yi kalmar shahadan ba. Kana jin wannan ba shari'a tsakaninsa da babansa ranar kiyama? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan ɗayan ku ya zo mutuwa fa agmidul basar. Kun gane? Idan mutum ya zo zai mutu, inda hali ana sa hannu a cikin ruwa sai ana mar haka, ana so idon sa ya rufe. Me hikimar haka? Saboda rai, ido yana bin rai. Duk wanda ya mutu za a ɗauki ransa a yi sama ne, za ka ga ya haka. Idan ya je sama ta ɗaya, in ɗan aljanna ne, sai mala'iku su ce ƙanshin me muke ji? Ta ce wani ɗan wani ne, mutumin kirki mai kula da sallah mai kaza ya mutu. Sai a ce to a buɗe ƙofar sama a wuce da ransa. A wuce sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ba inda za a tsaye da ransa sai illiyun. Wa ma adraka ma illiyun, kitabun marko. To idan to idon zai tafi haka ba zai dawo ba, domin ya bi ran ne. Idan na banza ne, an je sama ta ɗaya, la tufattahu lahum abwabus sama, sai su ce warin me muke ji? Ce wane ne, mutumin banza, maciyin riba, mai kaza mai kaza. Sai a ce ba za a buɗe masa ƙofa sama, a dawo da ransa.
To idan ya bi, za ga ganin ya sake dawo yayi ƙasa, sai sijjin ƙasan bakwai. Wa ma adraka ma sijjin, kitabun marqum. To sai aka ce kai ka sa hannu ka rufe idon, baka sani ba da idon ya tafi ya tsaya ko ya dawo, ka huta, a haɗu a lahira a warware. Ina fata kun gane. Kaga shari'a tana son rufin asiri. Shi yasa sai manzon Allah ya gargaɗi masu wanka, ya ce man gassala mayyitan fakatama la, duk wanda ya wanke gawa sai ya ɓoye sirrinta, to Allah zai bashi gidan aljanna. Me ma'anan ɓoye sirri? Idan mutum ɗan wuta ne, mutum mutumin banza ne, wallahi in da yawa in ya rasu sai ya canja kala. Wani kyakkyawa ne zaka ga ya zama mummuna, in ka kalle shi kaman ba mutum ba. Wallahi wani fari ne sai ya koma baki. To kar ka yadda ka gaya wa kowa, kar ka yadda ka gaya wa kowa. Kar ka samu wani ka ce wallahi kai kaɗai fa na gaya wa fa, shikenan ka bata. To sai malamai suka ce in ka ga mai kyan ma kyanta kar ka faɗa, domin in kana wankan gawa ana ji kana cewa kai wannan nan kun ga yadda na gan shi, to in aka ji kayi shiru akwai matsala kenan, to duka kai shiru. Wallahi wani kuma in azo in ya mutu zaka gan shi har murmushi yake. Wani kuma in ya rasu in ka zo kan gawarsa kaman ka ce wane ya amsa, wallahi za ka gan shi kiliya ba abin da ya taɓa a cikinsa. Sai aka ce kar mu ci abin nan. Kamar yadda manzon Allah ya ce wa man hafara lil mayyit qabra fa ka'annama bana lahu baytan fa askanahu iyya. Idan kuma ka je makabarta aka tona kabari da kai, to ladanka a wurin Allah ranar tashin alkiyama kamar wanda ya sayi fegi ya gina dan kareren gida, ya samu talakan da ke fama da gidan haya, ya ce gashi na baka kyauta. Ladan da Allah zai baka kenan. Wanda ya masa likafani ko ya sayo likafani, shi kuma Allah zai sa masa tufan gidan aljanna. To kaga ba ruwanka yanzu wancan ya wuce kenan, ka rufe fiska ka yi menene. Kwanan nan muna karatu sai wani ya ce mun wani abu ya bashi tsoro. Wata mata ta rasu a gidan da suke haya. Ya ce to ana tunanin ko dogon suma ne, an je za a ɗauke ta, sai maza za a tafi da ita asibiti. Sai wata mata ta zo a guje ta ce a dakata, a dakata, ta zo. Ya ce wallahi a gabansu ta cire ɗan kwalin matan, ta cire wasu layu, ta ce to shi kenan a ɗauke ta. Kenan ta san matan nan tana da laya, ta mutu da laya, wani ta mutu da wani imani da ba na Allah ba. In laya abu ne mai kyau da ya kamata ta bari a jikinta. Kaga wannan damuwa ne. To Allah Ubangiji ya mana da sauƙi. An tambayi wani magabaci siffanta mutuwa, sai ya ce mutuwa wata abin da za a kwatanta mutum ya gane shine kamar mutum ne yanzu yana zaune a zo a feɗe shi da ransa. Ya ce a ta caccaka allurai a jikinsa, sai a baɗe shi da barkono, sai a kwantar da shi rigingine, a sa sama ta danne ƙirjinsa, a hana shi jan numfashi, sai kamar bakin allura. Ce wallahi in dai za a iya kwatanta mutuwa a kwatance kenan, to wannan shi ne. Ku duba yadda malamai suka ce in mutum ya mutu, suka ce a ɗan tatse cikinsa, kuma in za a tatse kar a tatse haka, sai a tatse haka, saboda tsabar wahalar mutuwa sau da dama in mutu ya mutu sai hanjin cikinsa ya juye. Mutuwa ba abin da ya kai ta wahala, sai dai in mumini ne Allah ya tausaya masa ya zama da sauƙi. Allah muna roƙonka ka ji tausayin mu, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sauƙaƙa mana. Amma mutuwa abun tsoro ce iyaka fa, iyaka, iyaka. Allah ya gafarta mana. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce ina muku jarrabawa na alheri da na sharri duk a mazannin jarrabawa. Ma'ana alherin Allah ya baka kuɗi, to kar ka ɗauka kafi kowa, jarrabawa ne. Ranan tashin alkiyama za a zo gaban Allah, Allah ya ce a auna aikin mutum, don awu ake, sai a tare wani a auna sallarsa ta yi kyau, zakka ta yi kyau, haji ya yi kyau, komi ya yi kyau, komi ya yi kyau. Sai Allah ya ce masa hati shukurika ala ni'matin lati an amtuha alai, to kawo godiya akan ni'imar da nama. Wane ba tare kuka fara neman kuɗi ba, kai kuɗi bai yi ba? Wane ka fi shi dabarar neman kuɗi ne? Ba ka ga wani a gida sai ɗan autan ya zo ya yi kuɗi, ya fi babansa iya neman kuɗi ne?
Bai fi babansa iya neman kuɗi ba, amma sai ɗan autan gidansu ya zo ya yi kuɗi, ya ɗauki nauyin gidan gaba ɗaya. Ashe Allah ne ya ga dama ya bashi. Sai Allah ya ce to kawo godiya. To anan ne fa za a yi artabu, wace godiya zai bayar? Isa manzon Allah ya ce innal muksirina humul muqilluna yawmal qiyama illa man fa'ala bi yadihi hakaza wa hakaza wa hakaza wa hakaza. Manzon Allah ya ce masu kuɗi a ranar tashin alkiyama su ne masu samun ɗan ƙanƙanin sakamako. Sai manzon Allah ya ce sai wanda ya kamfato makwabtansa na yamma ya ce gashi, makwabtansa na gabar ya kamfato ya ce kuma karɓi, makwabtansa na arewa ya kamfato ya ɗiba ya basu, makwabtansa na kudu ya ɗiba ta ko'ina ya basu. Ya ce to shi ne zai samu babban sakamako, shi ne zai samu babban sakamako. Shi wanda Allah ya bashi dama ya yi sa'a, wanda Allah ya bashi arziki ya bashi hanyar shiga aljanna, wanda Allah ya hore mar to Allah ya bashi dama, sai dai in yayi wasa da dama. Amma duk wanda Allah ya bashi dama, yanzu wani yana da dama ya yi sadaka to bai da kuɗin. Masu kuɗi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ta yin sadakoki, suna ta abin nan, suna ta sadaka. Talakawa ransu ya ɓaci, suka zo suka samu manzon Allah, aka yi kwamitin talakawa, kace ya Rasulullah, zahaba ahlud dusuri bil ujur, duk masu kuɗi sun ɗebe ladan nan, mu zo mu yi sallah da su, mutanen nan su yi kaza, mu zo suna ta sadaka. Manzon Allah ya ce ku zo, ku zo, ku zo, kuna cewa kaza kaza, kuna cewa kaza kaza. Suka ci gaba da faɗa. Masu kuɗi da suka ji su ma suka ci gaba da faɗa. Suka sake dawo wajen manzo Allah suka ce masu kuɗi sun ci gaba da wannan. Ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falala ne Allah ya ba su, wanda Allah ya bashi kuɗi ya bashi falala, bayan da za ka yi da shi. Yanzu jama'a, waye ki ya je ya umara a Ramadan ɗin nan? Waye ki? To baka da kuɗi, akwai zuwa? Manzo Allah ya ce duk wanda ya umara a Ramadan yayi daidai da wanda ya aikin haji tare da ni. Wannan ba sai mai kuɗi ba. Waye ki duk shekara ya aikin haji? To wala shede ba sai kallo ba. Wani sai ya ga wani yana da bukatan taimako, to shi din ma kansa neman taimakon yake, ina zai taimake shi? Kaga babu. Nawa mai gida zai shiga gida ya ta kuka kawai, ya fita bai samu ba, abubuwa sun carke, waye abu nan, zai je kama kuka kawai. Kada sai dai ga Allah ya ta kukan. Man Allah ya ga dama a talaucin haka zai zauna. Wanda kuma Allah ya buɗa masa duk abin da ya taba sai kaga yana zama kuɗi. Wani yanzu sai kaga ya fara wani ɗan kes, sai ga abu har ɗan yi gini, sai ga shago ya zama double, sai ga ya buɗe branch, sai gan shi da kaza ta shege kasa haka ake faɗa, wai har ya sayi mota shege. Sai ka ga kaza, sai ga abubuwa su ta buɗewa. Mu ba iyawansa bane. Wanda kuma Allah ya tashi talauta shi, sai ya ga wani da tireloli, sai a ce wannan ta yi accident, sai ai to wannan kusan condemn ne, wata mata na fita biyu sun yi accident, to a hada su a sayar a ciki ta a tara ta da ɗaya, yanzu biyu sun koma ɗaya kenan, kuma sai da ciki. To a sake tafiya wannan tawargaje, abu har ta zo ta kare, an sha yi fa jama'a, ya rage sai gida kawai yake da shi. Ce to ni yanzu ba abin da na sani ce tuƙi, bari in sai da gida. A sai da gida a je a kaiwa masu, a ce to yanzu sai ga gaba za a cika miliyan 4, fitan farko ta faɗi ta yi condemn. Ya buɗe shagon cingan da waye da waye, mutane anguwa su dame shi da bashi su kakkarya shi. Ya koma rake, eh nigogi su zo shara, kowa ya ɗauki sanda ɗaya su wuce da shi, an karya shi. Ya koma tallan sweet kamfo irin na yaran nan, ya fita ba rumfa kusa, ruwa ya zo, ruwan yadda kime sweet kamfo mai rage banda siga, shike ne ya talauce. Wannan wurin Allah mai sauƙi ne wallahi. In Allah ya ce kai arziki sai ka yi, in ya ce ba za ka yi ba, Allah ba za ka yi ba. Amma fatan mu kowa ya ta roƙo Allah ya bashi. Allah ubangiji ka bamu mai albarka. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Wannan duk jarrabawa ne. Wani jarrabawarsa ya jarrabe shi mata mai kirki ga talauci, wani kuma ga kuɗi ga muguwar mata, wani ga kuɗi ba aihuwa, wani ga talauci ga 'ya'ya. Ko ba haka ake ba? Duk ɗan adam ka lura da shi, in kana ta masa murna ta nan kiliya kiliya ne, akwai wajen da in ya buɗe ma sai ka taya shi kuka. To Allah.
Allah sai ya ɗan buɗa mata nan, sai a ɗan tsuke mata nan. To duka wannan duka jarrabawa ne. Allah ya ce wa ilaina, haka ne ko? Wa ilaina turja'un, kuma gare ne ake mai da su gaba ɗaya, duk da na farko da na ƙarshe. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Daga na farko har na ƙarshe duka za a tara mu a wani yini guda. Allah Ubangiji ka sa mu ga mai kyau, ka sa mu cika da imani. Na'am.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Allah ya ce wa idza ra'aka alladhina kafaru, kuma idan arna suka ganka, in yattakhidunaka illa huzwa, ba sa riƙanka sai a mazanin izgili. Ya taiwa manzon Allah izgili kafirai, ta masa izgili ana faɗin wannan. Shi yasa idan suna zaune a majalisa, in manzon Allah ya zo wuta sai a ta hararansa, in ya wuce sai a yi tabi, a yi ihu. Ka san a duniya ɗan adam ya tsani ka nuna kare na masa kurwa. Sai da Allah ya ce wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun. Yace idan ka zo kana wucewa, kafirai kaman su ka da kai, hasa ta yi mahaukaci ne, mahaukaci ne kai. Sai da suka koma, manzon Allah ana masa alkunya da Abul Qasim. Sai mu ce eh, manzon Allah yana cewa, sai wani ya ce Abul Qasim. Shi ko manzon Allah a ka'idansa in ka kira shi in zai wayo ba haka yake ba, duka da jikinsa yake waiwayawa. Sai ya ji a ba da kai ne nake ba, Abul Qasim wane. Sai da manzon Allah ya tara sahabbai ya ce ana cutar da ni, daga yau kar kowa ya sa suna na, amma kar ya sa alkunya na. Idan mutum ɗansa ya sa Qasim, sunansa Muhammad, to a kira shi da Muhammad, kada a ce masa Abul Qasim, saboda kafirai suna cutar da ni. To da wannan ne sai malamai suka ce amma bayan da manzo Allah yanzu baya nan, tunda ba mai cutar da shi, ya halatta a ce mutum Abul Qasim. Izgili, izgili, manzo Allah ya zo ta in yattakidunaka illa huzun, a ta izgili. Yanzu ma baka ganin in mutum yana da imani ba haka ake ba? In mace ne ta yi shigan kirki ta banu, izgili, baƙaƙen maganganu, wane ne wane ne. In mutumin kirki ne haka shi ma kaza kaza. Yanzu yau tun mutanen kirki su suke cikin challenge, amma 'yan shegantaka ba mai kula su. To kaga wannan damuwa ce, ƙarshen zamani kenan. Bada al-islamu ghariban wa sayudu kama bada ghariba wa tuba lil ghuraba. Musulunci ya fara bako, zai koma bako, madalla da baki. In dai musulunci shine bako, to madalla da baki. To idan sun ga manzon Allah sai su ta masa izgili, kaza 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 kaza, a ta ƙananan maganganu, a faɗi wancan, a ce kaza. Wani ma ya ce a wannan ne za su shiga aljanna, in yadkhul haula'in aljanna lanadkhulanna qablahum. Wai yanzu Muhammadu da wayannan in wai su ne yan aljanna ko? To kafin su shiga za mu riga ku shiga Muhammadu. Ka ji fa, wani ma kullum manzo Allah ya zo ta wuce ta ƙofar gidan sai ya leko, Muhammadu sai na kashe ka. Wallahi kai yake faɗa. Manzo Allah bai taba kula shi ba. Ranan da ya bata manzo Allah sai manzo Allah ya juye ya ce masa in baka kashe ni ba ni zan kashe ka. Sai aka tafi yaki, sai gashi ya hau doki yana rini, aina Muhammadu, ina Muhammadu? Sahabbai suka zo suka kewaye annabi. Manzo Allah ya ce kowa ya buɗa, ku bar ni da shi. Ya karɓi mashi a wajen sabinsa ya ce ba ni. Da ya yi rimi, manzon Allah ya kauce, ya caka masa mashi a dantse, ya faɗi da shi da dokinsa yana birgima. Kafirai suka zo suka taru a kansa, wannan abun kunyan. Ya ce wallahi zafin da nake ji a wannan caka mun ɗin da yi, in za a raba zafin a duk waɗanda muka zo yaƙansa, kowa sai ya faɗi a nan yana kuka. Ya ce tun ran da nake cewa Muhammadu zan kashe shi, ya ce tun ran da ya ce ko kuma ya kashe ni, tun daga ranar na tsorita, amma ban fasa ba. Haka ya mutu yana kafiri. Addu'a ba izgili, izgili, izgili. Ko kuma a zo ana masa tambaya ta ta'annuti. Wani ya zo ya ce masa to Muhammadu, a cikin jama'a fa mun ji kana faɗin wata magana, ka ce wa ɗan aljannan ku wai mutum ɗaya za a bashi faɗin aljanna sai ya fi faɗin sammai da ƙasai. To tambaya, to idan aka ba mutum ɗaya faɗin sammai da ƙasai duka, to sauran ina nasu?
Ka ji wani iskanci ba. Yi manzo Allah ce, to kafin na baka amsa, ni bari in baka tambaya. Ina abu biyu muke da shi, daga dare sai rana. To idan rana ta fito, ina dare ya tafi? Lokacin da dare kuma ina yini yake? Sai ya gudu kawai. Sai tun da ka gudu shi kenan, magana ta gare. Ko jama'a, yanzu akwai wanda ya san ina dare ya tafi yanzu haka? Ba ga gari ya waye ba jama'a, ina dare yake ne? Oho, ya tafi abin sa kuma, amma mu sai ina ya tafi ba. To shi ma da ya gaba amsa sai ya gudu kawai. Kai ƙarshe fa, to sai da Allah ya ba manzon Allah wata hanya, ya ce daga yau duk wanda ya zo ya sake maka izgili ko zai maka tambayan shegantaka, fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil falaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Duk wanda ya sake maka, kace kai a buɗe fili, ku zo mu zo, matan ku su zo, matan mu su zo, ƴaƴan ku su zo, ƴaƴan mu su zo, mu ce ya Allah ka tsine wa makaryaci ko mu ko ku. Ibnu Hajar ya ce ba wanda zai mubahala ya shekara bai mutu ba. Ir wallahi mutum yake yayin mubahala. Mubahala shine wannan ya ce akan harkar addinin Allah ko akan ɗaya ya ce shi gaskiya yake, wannan ya ce ƙarya. Ba mutum shi kaɗai ba, su yi tare, kowa ce ya Allah, in ni ne akan gaskiya, a'a, ya Allah, tsakanin ni da wani, duk wanda yake kan ƙarya Allah ka la'ance shi ka halaka shi. To wanda yake kan ƙaryan nan, inji Ibnu Hajar, da wuya ya shekara bai halaka ba. Ir kuma mutum ya gwada. Isa ba ruwanka, ci gaba da addinin ka, ka bautata ma Allah da kyau, iyayen da tsakaninka da Allah kai san Allah ya yarda da abu. Mun gane wannan ko? Ba ku ga wani da ya yi garaje ya ce idan izala gaskiya ne, ya Allah kai daga-daga da ni. Ina yake? Dan ma fa shi kada yayi, ba ma an haɗu gaba da gaba aka yi ba. Jama'a, wani abu ba abun tsoro a ciki? Akwai abun tsoro a wannan abun fa. To mu ci ya iyar maharcinsa, ka yi fata Allah ya ɗora ka akan daidai. Yasa mu kullum addu'a muke, Allah ka ƙara ɗora mu akan daidai. Zaka ji Ahlus Sunna yana cewa Allah ka ƙara nuna mun gaskiya gaskiya ce ka bani ikon binta, Allah ka ƙara nuna mun ƙarya ƙarya ce ka ƙara ikon nuna mun nisantanta. Shikenan fa ka huta. Ko ba haka ba jama'a? Yanzu mu in muna karatu muna karatu, in muka gano kaza ba kyau, sai mu ci gaba da yi. Allah ba zai kama ka ba a baya. Da iya fahimtan ka kenan. Amma lokacin da ka gane, to magana ta kare, sai ka bar wannan, sai ka dawo kan daidai. Kada mutum ya zo ya ƙiƙare kamar Boris ya cije a ta'ar tabu da shi kamar tsohon blog, cewa wai shi dole abin da yake yin nan ba zai bari ba, ai kaza ne, ya zan yi in bari? Ba haka yake ba. Shi addini ai ilimi ne. Yanzu akwai wanda duk ilimin duniya nan an tara mu me ba ilimi ma gaba ɗaya. Ilimi duk yana wurin Allah. Kuma duk wanda kake ganin malami ne, to akwai malami gaba da shi. Komin malantan mutum akwai wani malami gaba da shi, har ilimi ya koma zuwa ga Allah. To ashe wancan da yake gaba da malanta, ashe ya san abin da wannan malami bai sani ba. To ran da ya nuna masa cewa ga gaskiyar yadda take, to sai a ce ba za a bi ba. Da ƙasar Saudiya suna wutiri sau biyu a Ramadan, amma an ce su malamai daga Najeriya suka ce musu, to ai manzon Allah ya ce ba a wutiri biyu a dare ɗaya. Ce eh wallahi haka ne fa ya faɗa, sai aka daina. Ya sa sun faɗi kenan. Ba a wutiri biyu. Ko sallan asham kai, in har kana da buƙatar sake cikin dare kai na filfili, to da an fi so to kar kai shafa'i da wutiri, sai ka bari sai ka ƙara na filfili sai kai shafa'i da wutiri. In kuma buƙata ta kama ka yi shafa'i da wutiri, to in ka tashi ka ƙara na filfili, to ba wutiri. Amma an fi so daman wutiri ya zama na ƙarshe. Amma in har ka yi wutirin, to za ka iya ƙara na filfili, amma fa bayin wutiri. Ina fata magana, dan ba a wutiri biyu a dare. To me faɗuwa a cikin wannan jama'a? Kaga ba faɗuwa. Kowaye kai, wata ɗin na ƙasan ka sai ya gano abin da baka gano ba, sai ya ce ai kaza kaza ne. Ka ce alhamdulillah, masha Allah, Allah na gode maka, Allah ka ganar da ni. Wannan shi ake ce ma ilimi, shi ake ce ma adalci. In yattakhidunaka illa huzwa.
A hadha alladhi yadhkuru alihatakum, yanzu wai wannan haka suke fa, yanzu wannan shine yake aibanta allolinku. Kaji abin da kafirai suke cewa, wai in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Kaɗan ya hana manzon Allah ya raba mu da bautan gumaka, da ba dan mun dage akan aqidan mu na ba da mun rabu da gumaka. Kaji shashanci da Allah. Gunkin da za a yi mutum ya ji yunwa ya cinye shi. In fa wani yayi Allahnsa da bibino, in ya ji yunwa kuma ya ce kai ni fa yunwa nake zan cinye ka, kuma ya cinye Allah kuma ya kwana lafiya. Hadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bi dhikri arrahmani hum kafirun. Su da zaran an ambaci Allah Ubangiji mai rahama yau su kafirce su butulce. Ya zai ya ce Allah wataran, ya ce arrahman wataran. Allah ya ce walidullaha aw ud'ur Rahman, ko ka ce arrahman ko ka ce Allah, ayyan mata da falahul asma'ul husna. Ko Allah kace ko arrahmanu kace, Allah da yana da sunaye waɗanda suke masu kyau. Na haka babu wani abun damuwa a ciki. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Kuma ana nuna mun lokaci yayi, in Allah da za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.